To, assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su, daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmawar ko ma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattaunawa a kai. To yau ma shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma yau muna ranar Talata, 10 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1446 hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 16 ga watan Yuli shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a shirin na Najeriya a Yau, ko akwai buƙatar gwamnati ta amsa kiran ƙirƙirar sabbin jihohi? Wannan shi ne batun da za mu duba. Ko akwai buƙatar gwamnati ta amsa kiran ƙirar, wato kiran ƙirƙirar sabbin jihohi? Batun kenan. Kuma yanzu haka ɗakin gabatar da shirye-shiryen kai tsaye kamar yadda kuke kallon mu saurare da muke da Abdulhamid Abdullahi Ɗan Kirku, mai sharhi nazari kan harkokin da suka shafi siyasa da kuma ci gaban ƙasa. Na kuma dakon kasancewa da Dr. Mansur Waziri da zai kasance da mu a cikin shirin gaba kaɗan idan Allah ya kai mu. Abdullahi Abdullahi Ɗan Kirku, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Barkanmu da sake saduwa, Malam Sadiq.
To madalla, batun kamar yadda muka ambata, ko akwai buƙatar gwamnati ta amsa kiran, wato ko akwai buƙatar gwamnati ta amsa kiran ƙirƙirar sabbin jihohi? Batun kenan za mu karanto matashiyar shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. To madalla, matashiyar shirin na cewa Najeriya dai ƙunshe take da jihohi 36 waɗanda suka samar da tarayyar Najeriya. Sai yanzu haka ana ci gaba da samun kiraye-kiraye musamman daga yankin kudu maso gabashin Najeriya na a samar da ƙarin jihohi a wannan yankin, musamman ma ganin cewa yankin kudu maso gabashin Najeriya na da jihohi biyar ne wanda ya kamata su zama shida a matsayin mafi ƙarancin jihohi a wannan yankin kamar yadda sauran yankunan Najeriya ke da su. Kira na baya-bayan nan dai na zuwa ne yayin da wasu yankuna da dama baya ga kudu maso gabashin Najeriya da su ma suke ta kiraye-kirayen a samar musu da jihohinsu ko kuma ƙirƙirar sabbin jihohi daga jihohin da suke rayuwa. A gefe guda, a yankunan arewa maso yammacin Najeriya ma akwai kiraye-kirayen ƙirƙirar sabbin jihohi a jihar Katsina da musamman jihar Kano, inda a baya-bayan nan wani ƙuduri a zauren Majalisar Dattawan Najeriya ya tsallake karatu ɗaya da ya buƙaci ƙirƙirar jihar Tiga daga cikin jihar Kano da ke a yanzu. 'Yan Najeriya dai na ganin ba wannan ne ya kamata 'yan majalisu ko masu fafutuka su mai da hankali a kai ba. Kamata ya yi a gabatar da ƙudurai-ƙudurai da su kawo ci gaban rayuwa, musamman fannin ilimi, samar da kiwon lafiya masu inganci da kuma kyautata rayuwar 'yan Najeriya. Wannan ita ce matashiyar shirin. Batun kuma kamar yadda muka ambata, ko akwai buƙatar gwamnati ta amsa kiran ƙirƙirar sabbin jihohi? Wannan shi ne batun da muka ɗauko. Kuma masu sauraron mu, kamar yadda muka ambata muku, a zauren namu kai tsaye tare muke da wato Malam Abdulhamid Abdullahi Ɗan Kirku, mai sharhi da fashin baƙi kan harkokin da suka shafi siyasa, sai kuma Dr. Mansur Isa Waziri wanda yanzu haka muna tare da shi. Malamai, muna muku barka da kasancewa tare da mu. To madalla, Malam Abdulhamid Abdullahi Ɗan Kirku, ina ganin kai zan fara shirin nan. Yanzu haka ana ta samun kiraye-kiraye daga ɓangarori daban-daban na Najeriya waɗanda ke kiran a ƙirƙiri sabbin jihohi. Kira na baya-bayan nan da aka samu ya fito ne daga yankin kudu maso gabashin Najeriya, inda dama sun daɗe suna kukan ba a yi da su a siyasar Najeriya, an maida su saniyar ware, kuma yankin kudu maso gabashi ke da jihohi biyar maimakon shida mafi ƙaranci, yayin da jihohin yankin arewa maso yammacin Najeriya suke da jihohi kusan bakwai. Kana ganin ƙirƙirar sabbin jihohi shi ne mafita ga halin da ake ciki yanzu haka a Najeriya?
Alhamdulillah, masu saurare, barkanmu da sake saduwa. Malam Sadiq, abin mamaki ne a yanzu a cikin halin da Najeriya take ciki a ce yau wani yanki ko wata jiha tana neman A ƙirƙiri a bata wani jiha, ko kuma wani yanki suna buƙatan a ƙara musu wani jiha, musamman yadda tattalin arzikin Najeriya ya taɓarɓare, ya lalace. Yanzu ana magana ne na yadda za a samo wa talakawa ko kuma ƙasa tsaro na farko. Na biyu, yanzu tattalin arziki ya lalace, ba ana maganar abinci ne ko kuma maganar tsaro ne ko kuma maganar kiwon lafiya ko kuma maganar ilimi. Duk yadda ka je ka duba yanzu, ina ne ma gwamnatin tarayya za ta samu wannan kuɗi wadda za ta fara yankewa wa'annan jihohunan nasu kasafi ko kuma kaso? A yanzu abinda masu rayuwa ya kamata su duba shine, abinda maudu'in da ya kamata a fara duba shine ya za a rage wa talakawa raɗaɗi. Talakawan Najeriya suna cikin damuwa, talakawa suna cikin yunwa, talakawa suna cikin wahalar rayuwa. Ya za a kawo mana maganan ƙirƙiran wani jihohi a bayan gashi nan kuna ganin talakawa yanzu yau ba za su iya zuwa su je su yi noma ba, ba za su iya zuwa su je su nema wa kansu wani abu ba? 'Yan garkuwa suna garkuwa tare da talakawa, babu abin yi, babu abinci. Ga su nan 'yan majalisu ana nan ana tattaki akan dukiyoyin talakawa. In ka je ka duba yanzu a kasafi da aka yi wa Najeriya yanzu na abin da ya kamata a ce kowa ya samu ko kuma jihohi sun samu, ko kuma a misali da zan baka yanzu, kamar inda ake maganan kasafi da aka yi wa National Library, ma'ana inda ake ajiye kundin tarihi na Najeriya gaba ɗaya, na ƙasan gaba ɗaya, abin da muka gani a cikin kasafin da aka yi na budget da aka yi, miliyan 980 'yan majalisu suka rattabawa hannu na ƙasa gaba ɗaya, ma'ana National Library. Amma yau ka je ka duba kasafin da aka yi ma library na shi National Assembly, abin da suke da shi 15 billion a ƙasa, biliyan 15, wato na ƙasa ko biliyan 1 ma duk bai samu ba. Wannan ina gaya maka ne is subject to ka je ka duba, ma'ana kowa yana iya zuwa ya je ya shiga yanar gizo ya duba kasafin da aka yi. A asibitin tarayya gaba ɗaya na ƙasa, abin da aka mata kasafi biliyan 2 kawai aka je aka bada. Amma na asibitin da ake cewa Aso Clinic, biliyan nawa suka cire mata? Biliyan 20 suka cire mata. To idan har ana irin wannan abu kas, ana maganar ƙirƙirar jiha ne ko kuma ana maganar yadda za a yi balancing, ma'ana kowane yanki da kuma a samo wa ƙasa tsaro, ba a yi babakere a yi tattaki a sace dukiyoyin ƙasa ba. Amma yanzu idan aka ce za a ƙirƙiri jihohi, akwai yiwuwar a ce za a yi, amma yanzu shi ne matsalar 'yan Najeriya, ko kuma a'a, suna da maganar yau su samu tsaro su iya zuwa gonarsu su yi noma? Yau wa'annan wanda suke babakere suke garkuwa da mutane, har yanzu an kasa sani inda za su je, inda za a samo su ne. Ana maganar tsaro ne ko kuma ana maganar ƙirƙirar wasu jihohi? A yanzu da ake magana na Najeriya, ana magana ne na yadda za a rage wa talakawa raɗaɗi. Saboda me? Nawa ne mudun shinkafa? Nawa ne masara? Kai, alabo da da ba a ganta, ba a san darajar ta ba, yau ta yi daraja. Garin kwaki da kake gani yau sai mai kuɗi yake iya samu ya saya. Ya kamata ne a ce gwamnatin tarayya ko kuma ɗan majalisu su nemo hankalinsu su koma inda za su kyautata rayuwar ɗan adam, ba su maganan yau su dinga debating, ma'ana suna zama a fannin majalisu na yadda za su ƙirƙiri jiha ba, ba neman yadda za a samu maslaha na samun sauƙi ba.
Malam Hamid, zan sake zuwa gare ka. Dokta Mansur Waziri, a yanzu haka batun da ake yi a wasu sassan Najeriya shine batun ƙirƙirar sabbin jihohi. Wannan ko kiran ya fara fitowa ne daga yankin kudu maso gabashin Najeriya, kamar da muka gabata a shirin nan, domin jihohinsu biyar ne, kamata a ce sun zama shida ko bakwai kamar yadda wasu yankunan jihohin Najeriya suke da shi. Kiraye-kirayen da ake yi don gwamnati ta ba da dama a ƙirƙiri sabbin jihohi, anya kana ganin abu ne mai sauƙi kuwa a daidai lokacin da gwamnati take faɗi tashin ganin ina za a samu kuɗaɗen da za a gudanar da harkokin gwamnati a Najeriya?
To, jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku. Malam Sadiq, shi ƙirƙiran sabbin jihohi a Najeriya, idan ka duba kundin tsarin mulkin Najeriya ta 1999, a sashi na 3 ɗan ƙaramin layi na 1, shi ne section 3 subsection 1, ya ce ne a tarayyar Najeriya tana da jihohi 36 da birnin tarayya Abuja. Idan aka ce ana so a ƙirƙiri sababbin jihohi, Najeriya ana ɗauke ne da zauren majalisu guda biyu, wanda Bature yake kira bicameral legislature. Kuma idan ka duba da kyau, Aka ce wannan ɓangaren su yi kuwa, wannan ɓangaren su yi kuwa, kamar ni jihar da na fito, jihar Niger, kusan shekara 20 da wani abu a yankin da na fito, senatorial district ɗin da na fito, kuma emirate ɗin da na fito, Kontagora Emirate, muna ta ƙoƙari, muna ta yi kuwa yi kuwa a bamu jiha, a bamu jiha, amma har yanzu ga wannan bamu jiha ɗin bai samu ta goma shi ba. Idan kuma ka duba wannan jiha da muke mutane ke magana kai, kamar jihar mu, jihar Neja, muna da mu ne jihar da tafi kowace girman ƙasa a Najeriya, domin muke da a kilomita 76,363 Na faɗin ƙasa kenan a Najeriya, wanda yake shi ma wani requirements ne, wani abu ne da ake dubawa wurin ƙirƙirar jiha.
Na faɗin ƙasa.
Kaga kenan za mu iya mu ce mu ma mun cancanci a ƙirƙiri wata jiha daga cikin jihar Niger, amma ba a nan gizo ke saka ba. Sai dai ne su waɗanda ke yekuwa akan magana a yi sabuwar jiha, a yi sabbin jihohi. A kwanakin baya, ko kuma in ce satin da ya gabata, na gani sanata daga Kano, ko Sanata Kawu Sumaila, yana yekuwa a zauren majalisar dattijai cewa ya kamata a ƙirƙiri wata sabuwar jiha daga jihar Kano, ma'ana Tiga State. Idan ka duba da kyau, su kuma waɗanda a yankin kudancin Najeriya maso gabas, su ne South East kenan, abin da suke magana cewa shine jihohin da ke gare su guda biyar ne.
Sun yi karanci.
Sun yi karanci saboda sauran yankuna a Najeriya suna da jihohi guda shida shida ne, sai kuma ita arewacin Najeriya maso yammaci kenan ko, ita ke da jihohi guda biyar, guda bakwai. To abin da aka duba nan shine idan suna maganan cewa adalci, mun yadda, ni ina so a yi adalci ɗin. To inda ya zo a fuskan adalci ɗin, za mu iya mu goyi bayan a ƙirƙiri jiha ɗaya a wannan yankin kudanci maso gabashin Najeriya.
Sai ya zama
Amma sai ya kasance suna da jihohi guda shida, wasu sauran yankuna su ma suna jihohi guda shida. Amma ba nan gudu ke saka ba. Najeriya tana fama ne da matsaloli na aro na ra'ayoyin siyasa, shi ne ake kira political interest kenan. Idan yau aka ce za a ƙirƙiri jiha a wannan yanki ɗin, ɗan yankin arewa maso gabas, arewa maso kaza, arewa maso kaza, kudu maso kaza, kudu maso kaza, su ma za su ce suna so a ƙirƙiri sabbin jihohi daga jihohinsu. Idan muka duba da kyau, mutanen Najeriya suna da wannan ra'ayin cewa gwamnatin demokaradiyya ba za ta iya ƙirƙirar sababbin jihohi cikin sauƙi ba. Wannan gaskiya ne, domin da muka duba da kyau, lokaci na ƙarshe da aka ƙirƙiri sababbin jihohi a Najeriya da ya ta'allaka ya zama jihohi 36 shine lokacin mulkin marigayi Janar Sani Abacha, da ya ƙirƙiri jihohi guda shida: Ebonyi, Ekiti, Gombe,
Zamfara.
Zamfara da Bayelsa. Idan ka duba da kyau, tun daga wannan lokaci kusan shekaru nawa, mutane da dama 'yan Borno su karan kan, saboda su ne na biyu a girman ƙasa a Najeriya. Su ma yanzu nan kaji za ka ƙirƙiri jiha, za su ce su ma suna so. Mutanen Kano za su ce suna so. Mutanen Bauchi su ma, saboda su ma suna layukan jihohi guda biyar waɗanda ke da girman ƙasa a Najeriya. Kuma wannan girman ƙasa ɗin da kuma yawan al'umma yana ɗaya daga cikin dalilan da ake duba wurin ƙirƙiran jiha daga cikin wata jiha. So idan muka duba da kyau, ni ina da wannan belief ɗin, ina da kuma wannan ra'ayi ɗin a yanzu a daidai wannan lokaci da mutanen Najeriya kamata a dubi yaya za a yi gwamnati ta rage yadda take kashe-kashen kuɗin gabatar da, ko kuma in ce gudanar da harkokin gwamnati, shine ake kira cost of governance kenan. Idan ka duba da kyau, ma abin da ya kamata mu duba kenan, domin jihohi kamar irin su ƙasashe a nan cikin Afirka kamar irin su Kenya, shugaban kasan su ne yake magana cewa yaya ni ina shugaban kasa za a ce ina shiga mota ta dala miliyan kaza? Bai kamata ba. Ya kamata ne in kirkiro wasu abubuwa wanda zai rage yadda za a rinka kashe kuɗaɗen gwamnati a cikin mutane ko kuma al'ummar da ke gudanar da gwamnati, wannan kuɗin ya koma ma al'umma. To idan ƙirƙiran gwamnati, idan ƙirƙiran wasu sabbin jihohi don a ƙara sadar da al'umma ko kuma a ƙara sadar da gwamnati zuwa ga al'umma ne, ai yanzu nan wannan verdict da kotun koli ta bayar na cewa ƙananan hukumomi an ba su cin gashin kansu. To kuma ina ganin ƙananan hukumomi 774 da muke da su a Najeriya ya ishi kowa, kowane yare kake, kowane ƙabila kake, kowane addini kake, ka ji cewa kana ɗauke a cikin wannan kundin tsarin mulki ƙarƙashin jagorancin Constitution ɗin Federal Republic of Nigeria. So duk wani wanda yake yi kuwan cewa a ƙirƙiri jiha ko a ƙirƙiri sabbin jiha, ko kuma shi a ana bashi saniyan ware, ko kuma ba a yi mashi adalci ba, to ni in ka ni ina da ra'ayin A ƙirƙiri jiha ɗin guda ɗaya a wannan yankunan da ke yekuwan cewa su ana marginalizing ɗinsu, ana yi wasu abubuwan da ba daidai ba. Yaya za a ce wasu jihohi suna da jihohi, wasu yankuna suna da jihohi shida shida, wasu ma har guda bakwai, su a ce suna da ƙwara biyar? So a bisa adalci, ni a nawa ra'ayi, waɗannan mutanen kawai su ana iya a yi masu haka, amma bancin su babu wani jiha da ya kamata ka ƙirƙiri wata jiha daga cikinta, duba da irin halin da Najeriya ke ciki na yunwa, na talauci, musamman mu nan yankin arewa in ka zo. Saboda in ka duba da kyau a me yake da suna analysis na waɗanda suka sani, masana na ƙasa, talauci in ka duba da kyau, lambar talauci da muke da shi, percentage na talauci ya fi ta'allaka ne a mutanen arewa. To abin da ya kamata mu yi shine mu canza tunani, shugabanninmu, gwamnoni su canza tunaninsu. Yaya za a yi a ƙara kawo da gwamnati kusa da al'umma, a samu local economy ya je ma mutane, kasuwanci ya bunƙasa? Idan kasuwanci ya bunƙasa, wannan duk ta'addanci da ake jin ana yi, ba a samun shiga noma, ana waye-waye, don in gwamnati zo kusa da al'umma za a samu sauƙin waɗannan abubuwa da ake ciki.
Malam Abdulhamid Abdullahi, ka ji abin da Dokta ya faɗi. Na ji yana cewa su ma a jihar su akwai wannan buƙata ta samar da jiha, sai dai an shafe sama da shekaru 20 ana fafutuka, amma har yanzu haka su bata cimma ruwa ba. Na ji ya yi batun hukuncin da kotun ƙoli ta yanke a Alhamis ɗin makon da ya gabata, da ya tabbatar da cewa daga yanzu ƙananan hukumomi za su riƙa samun kuɗaɗen su kai tsaye daga tarayya. Haɗakar da ake tsakanin jihohi da ƙananan hukumomi sama da shekaru 20 ba ta wani haifar da ɗa mai ido a yankunan ƙananan hukumomi a Najeriya ba. Samar da 'yancin ƙananan hukumomi kana ganin bai wadatar daga kiraye-kirayen da ake a ƙirƙirar sabbin jihohi ba, tunda na ji ana batun dole fa in za a ƙirƙiri sabbin jihohi sai an gina ofisoshin majalisa na farko ko gidan majalisa, a gina kotuna da wuraren shari'a da makamancinsu, kuma al'amari ne ba mai sauƙin gaske, musamman ga yadda ake cikin zuwa Najeriya ba.
Alhamdulillah, zan ɗan yi tsokaci ga bayaninsa na yana ganin ya dace a ƙasashen yankin da ba su da suke da jihohi biyar, ya kamata adalcinsa a shi abin da yake gani ya kamata.
jiha In ma za a kirkira kenan, yake cewa in ma za a su ya kamata a samu su.
in ma za a kirkira shi a ra'ayinsa ya ce. Amma abin da nake so a duba shi ne, na ga ya san dokoki na ƙasa, kuma ya san me ake nufi da yawan jama'a, don yawan jama'a da landmass, ma'ana girman faɗin ƙasa.
Da yawan mutane.
Da yawan mutane.
Su ake la'akari da su.
Ana la'akari da haka. Da kuma tattalin arziki ma na wannan yanki shi ma ana la'akari da shi. To duk da hakan da yake bayanin haka, sai mu duba wannan yankin girman faɗin ƙasa nawa suke da shi, kuma tattalin arziki da yake wannan yanki da ita ma karan kanta ƙasan gaba ɗaya za ta amfana da shi nawa ake samu, saboda ba a ƙirƙirar ƙasa sai an duba an ga menene za wani riba za a samu na ƙirƙirar wannan ƙasa, na farko. Na biyu kuma, yadda aka yi bayani shine akwai kuɗi na kuɗin shiga da za a riƙa badawa daga tsakiyar daga Najeriya, a ringa, ma'ana federal allocation, za a ringa tura wa wa'annan jihohi da kowane jiha ake bawa na farko. To ni ina inkari da wannan, saboda ne saboda in ka je ka ƙasashen South East, za ka ga cewa yanzu daga nan zuwa nan ka shiga wani jiha ba tare da, saboda ba su da girman faɗin ƙasa. Abin da nake tunani shine ya za a inganta rayuwar al'umma.
To Malam Abdullahi Ɗan Kyarko, hukuncin da kotun ƙoli ta yi kamar bai wadatar daga kira-kira a cikin sabbin jihohi ba, tunda ai ko a jiya mun gabatar da shirya a da ke tabbatar da cewa akwai ƙananan hukumomi da suke karɓar sama da miliyan 400 a matsayin kuɗin su duk wata a Najeriya, ko?
Eh. To amma abin da nake son ka gane shine yanzu alkhairi da aka samu shine local government autonomy da aka samu, ma'ana dama da aka ba wa kowane ƙaramar hukumomi na Najeriya da kuɗin shiga da zai riƙa zuwa musu. Dan akwai abokina wanda shi ma ciyaman ne na wani local government, wanda a da wa'annan kuɗaɗen, kuɗin wani local government take taimaka wani local government. Ma'ana yanzu zan iya baka misali kamar da Suleja, abin da suke iya samu, ma'ana in suna samu kamar miliyan 250 a wata, idan gwamna ya ga dama zai bashi ƙasa da miliyan 30. Amma idan yau ana baka kuɗin ka ne, za ka biya albashi, za ka yi ayyuka na burtsatse, za ka gyara makarantu, kuma za a samu alfanu ga wa'annan kowanne ƙaramar hukumomi. Ina ganin local government autonomy da aka yi da kuma yanke hukunci da ko kotun koli ta yi shine mafi a'ala, shine mafi alkhairi ga kowane yanki da kuma kowane ƙaramar hukuma. Amma akwai ƙananan hukumomin da kuma ba su da ƙarfi, wanda ina ganin idan aka sake musu wannan dama, wannan kuɗin shigan su yana zuwa musu, ba za su iya biyan Albashi ya sauka ko ina da ina har su iya wa al'ummar su ayyuka ba. Don wasu gwamnonin suna bayani akan cewa ai abin da ya sa kuɗin yake zuwa musu a joint account ɗin saboda suna iya taɓa kowane ƙaramar hukuma, ma'ana suna iya biyan dukkan albasussukan kowane ƙaramar hukumomi. Suna ganin su a inkarin da suke da akan suna ganin akwai ƙananan hukumomin da ba su iya biyan albashi ba, wanda ni nake ganin ba haka bane. Idan har aka tun da an ba kowanne dama, kowane ƙaramar hukuma, zai zama yanzu gara ma ka je ka nema ka yi takarar ƙaramar hukuma da akan ka zama ɗan majalisar tarayya. In ka tambaye me yasa, sai in ce za ka fi impact, ma'ana za ka fi yi wa al'ummar ka aiki, za ka fi, saboda kowa da kowa ya san nawa ne zai shigo maka, nawa ya shigo ƙaramar hukumar su, kuma za a iya aiki, ma'ana a samu alfanu a ko ina a faɗin Najeriya. Na biyu, a yadda muke bayani, ni ina son mu koma mu karkata ga magana tattalin arziki. Tattalin arzikin Najeriya da yanzu ake magana, yau yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya siyo sabon jirgi na biliyan 150, amma muna maganar wasu kirkire-kirkire. Muna ya kamata ne a koma a duba a ga me ke faruwa ne a Najeriya. Talakawan Najeriya yanzu ana maganar za a yi zanga-zanga, wa'ai sun ce na lumana, wa'ai sun ce kaza, wa'ai sun ce kaza, amma shugaban ƙasa zai hau jirgin biliyan 150. Talaka da bai da tsaro a ƙauye bai zai iya noma abin da zai ci ba, ba zai iya noma abin da zai riƙe shi ba. Kai tumatir nan ya fi ƙarfin talaka. So ina son mu duba talakawan da suke sauraron mu, ya kamata su gane akan dukkan abu da za a yi, ya kamata a yi wa al'umma ne, a yi wa talaka, saboda babu asibiti, babu ruwan sha, babu makaranta, babu abin da zai taimaka wa talakan Najeriya. So ya kamata gwamnatin tarayya ta gane talakawa ya kamata ta fara duba.
Madalla, Dokta, kafin mu shakata, masu iya magana na cewa wai ana wata ga wata. A daidai lokacin da ake ta samun kiraye-kiraye ga gwamnatin tarayya na a ƙirƙirar sabbin jihohi a wasu yankunan Najeriya. A baya an samu wata ko wani ƙudiri da aka ce za a gabatar wa shugaban ƙasa, da shi ƙudirin ya buƙaci Najeriya ta koma tsarin shiya-shiya kamar yadda ake kusan a jamhuriya ta farko. Na ji wasu 'yan ƙasa suna cewa duk irin waɗannan abubuwa da ake tasowa da su ba fa su ne asalin abin da suka kamata a ce a mai da hankali a kansu ba. Yanzu ga shi ɗan kirko yana batun tattalin arziki, tattalin arziki. An daɗe ana kwatanta Najeriya a matsayin ƙasa da ke da kusan kowane irin nau'in albarkar ƙasa, wanda da za a kula da shi a alkinta shi, in ƙasa za su ji daɗi, ba za a riƙa fama da talauci da kiraye-kirayen da ake ta cewa ai kaza ai kaza ba. Mai da Najeriya tsarin shiya-shiya kamar da ake a da, da kiraye-kirayen ƙirƙirar jihohi, su ne ya kamata a ce 'yan ƙasa, musamman masu ruwa tsaki, sun mai da hankali a kai, ko a bi jihohi a ga wace albarkar ƙasa suke da shi, a nemo masu zuba jari, a haƙo zinari in zinari ne, in noma ne a haɓaka shi, a samu ayyukan yi, tattalin arziki ya wadata, kowa ya gani a ƙasa.
To, Malam Sadiq, kamar yadda ɗan uwana ya yi bayani, kamin je ga tambayan ka, bari ɗan ƙara buɗe wani bayani da ya mai muhimmanci. Da ya ce ƙananan hukumomi, abin da ya sa gwamnoni suke son a rinka ba da kuɗin a asusu ɗaya, su kuma su ɗauki abin da za su ba shugaban ƙaramar hukuma, sai ya kasance ƙaramar hukumar da ba ta da ƙarfin ɗaukan kanta ana ɗaukanta. Haka ne a Najeriya. Amma a dama kuskuren na ƙananan hukumomin ne. Me yasa na ce kuskuren na ƙananan hukumomi ne? Yaya kai a matsayinka na shugaban ƙaramar hukuma za ka ɗauki ma'aikatan da ƙaramar hukuma ka ba ta iya biyan albashinsu? So kaga yanzu aka koma wannan tsari, a wannan ƙaramar hukuma tana karɓar miliyan 300, wannan tana karɓar miliyan 100 a misali, wannan tana karɓar miliyan 400. Kowa zai koma ya zauna ya duba ya gani ma'aikata nawa ne, kuɗin da nake samu daga gwamnatin tsakiya zan iya biyan su salary har ya rage in wani aiki da shi. Dama can wasu mutane da ke ɗaukan waɗannan aiki ma'aikata ɗin, aiki ta ne suke yi ma sauran ƙananan hukumomi, domin abin da yasa suke yi haka na sun san cewa idan za a biya kuɗin da za su biya albashin waɗannan ƙananan hukumomi na ma'aikata ɗin, dama kuɗin ba yakan ta'allaka ba ne ga me kai kake samu ko me ƙaramar hukuma ka take samu. A'a, me gwamnatin jiha ne za ta iya tabaku ku iya biyan waɗannan salary. To amma yanzu ga idan ya koma kowace ƙaramar hukuma tana cin gashin kanta, idan miliyan 100 ke shigo maka, za ka ɗauki ma'aikata ne daidai na miliyan 50, domin miliyan 50 ɗin za ka so ka wasu ƙananan ayyuka da shi, za ka so kuma 'yan siyasa 'yan yekuwa ka ɗan gugutsura musu wanda za ka ba su abin da za su abin nan.
Akwai sauran ƙalubale kenan dai.
Akwai sauran ƙalubale, amma dai ƙalubale ba wani ƙalubale ba ne, domin ƙaramar hukuma a yanzu, na gaya maka kamar da ɗan uwana ya yi bayani, ya kamata kowane shugaban ƙaramar hukuma ya koma ya drawing board ya gani abin da muke karɓa daga gwamnatin tsakiya, gwamnatin tarayya kenan, shin zai ishe ni Biya ma'aikatan da ni na ɗauka ko kuma waɗanda na tara an ɗauka mani, domin ciyamomin da ke ci a yanzu mafi yawanci ba su ka ɗauki waɗannan ma'aikatan ba. To za ka je ka duba, idan ma'aikatan ka sun kai mutane 100 a misali, kuma salarin su zai iya kwashe maka miliyan 60 ko miliyan 80 ko 90, kuma kai kana karɓar miliyan 100 ne, miliyan 10 da zai rage kaga ba zai iya isan ka kai wasu ƙananan ayyuka ba. To dole ne ka koma ka gani yaya za ka yi, idan salarin su ne za ka rage, idan kuma za ka je ka yi screening ne ka gani su wane ne ma suka mutu, su wane ne ba sa zuwa aikin, su wane ne ma ma'aikatan bogi, don akwai su a ƙananan hukumomi. To ya kamata yanzu ga wannan aikin zai koma ne wa shugabannin ƙananan hukumomi. Yanzu ne zaka ga an zo ana mulki ma na gaskiya da gaskiya. Kai ba za ka yarda a sa maka ma'aikatan bogi ba domin kai ke biyan su salari. Kai ba za ka yarda ka ɗauki ma'aikatan bogi ba. Kai ba za ka yarda ka bar ma'aikacin da baya zuwa aiki ba. Kai ba za ka yarda ka bar kana biyan salari ga ma'aikacin da ya riga baya duniya ba. To irin waɗannan abubuwa ɗin yanzu an zo kan gaba kenan. Sai mu koma ga maganar da kake cewa a tsarin mulkin shiya-shiya da ake yi a da da kuma abin da ake magana a yanzu nan. Ni a nawa shawara, abin da ya fi dacewa shine a je a duba a koma true federalism. Wannan true federalism ɗin shi ake yi a yanzu a misali, amma ne ba a yin shi a yanda ya kamata. Ɗan uwa, na yi bayanin cewa tattalin arziki yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Bayan ka dubi girman ƙasa, ka dubi yawan al'umma, tattalin arzikin nan yana da muhimmanci. To a daidai wannan gaba da Najeriya ke fama da matsaloli na tattalin arziki, to bai dace a tsaya ana wani je ka dawo kan halin da ake ciki ba. Abin da ya kamata shine magana da kai, gwamnoni su koma jihohinsu su duba su gani menene Allah ya albarkaci wannan jihar da shi, sai su yi harnessing, a gani wasu irin kuma mutane ne suke da shi, sai a je a ga yadda za a yi. Muna da amfanin gona a wurinmu, muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza, kamar irin shiyoyin Niger ɗin, shiyoyin Zamfara da akwai ma'adanai da yawa a ƙasa. To mafi yawanci matsalolin da ake samu shine tunanin mu shugabanni da kuma tunanin talakawa, mindset kenan. To ya kamata ne a ce a canza, a koma yin abin da zai iya fishe da al'umma. Ya duk lokacin da ka gane wane ne ni, ina nake, ina zan je, me nake so in amfana da al'umma da shi, to a lokacin al'umma za su samu ci gaba. To a mafi yawancin shugabanci da ake yi a yanzu, shugabannin da muke ɗorawa da kuma mu da ke bin su, ba mu karkara sanin mu su wane ne ba, wasu irin mutane ne mu, me Allah ya albarkace mu da shi, me za mu iya yi mu bunƙasa tattalin arzikin nan da muke da shi, ko mu bunƙasa irin tunani da albarkatun da Allah ya bamu a cikin al'ummar mu. To wannan abubuwan shi ya kamata gwamnoni da kuma mu mabiya goyon bayan su mu koma mu duba mu gani. Ni kullum magana na shine da shugabanni da mabiya, dukkan mu ina iya ce maka laifin da muke raba ma juna mu kamar zai zo ɗaya, sai dai ne su shugabanni za su fi mu ɗaukan wani kaso na laifi ɗin, amma mu ma talakawa da ke goya baya musu baya muna da namu laifi da muke aikata. To ya kamata ne mindset ɗin a canza shi, a ga yaya za a yi farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, a ga yaya za a yi a ƙirƙiro wani hanyoyi da al'umma za su samu ayyuka, su samu ci gaba, a samu kasuwanni su koma suna yin yadda al'umma za su samu abinci cikin sauƙi, kuma a samu tsaro, domin tsaron yana taka rawan gani matuƙan gaske wurin samun ci gaban al'umma.
Masu kallon da saurare, kada a sha'afa, shirin Najeriya a Yau ke zuwa muku. Muna duba ko akwai buƙatar gwamnati ta amsa kiran ƙirƙirar sabbin jihohi. Batun kenan da muke dubawa, kuma kuna jin mu da kallon mu kai tsaye tare da bakin namu Malam Abdulhamid Abdullahi Ɗankyarku da kuma Dr. Mansur Waziri. Za mu dakata, idan mun dawo zan waiwayi Ɗankyarku, daga bisani kuma zan buɗe layin waya da mu ji ra'ayoyin masu saurare. Da fatan za a dakace mu. Tare da barkanmu da dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya a Yau. Muna duba ko akwai buƙatar gwamnati ta amsa kiran ƙirƙirar sabbin jihohi. Batun kenan da muke duba, kuma kuna jin mu kai tsaye tare da bakin namu Malam Abdulhamid Abdullahi Ɗan Kirku da kuma Dr. Mansur Waziri. Zan bi Malam Abdulhamid, daga bisani kuma zan buɗe layin waya don mu ji ra'ayin masu saurare. Malam Abdulhamid, wannan batu na kiraye-kirayen da ake wa gwamnatin Najeriya ta aminta da ƙirƙirar sabbin jihohi, musamman a yankunan kudu maso gabacin Najeriya da suke da jihohi biyar.
Akasin wasu yankunan Najeriya da ke da jihohi shida, wasu ma suna da yankuna wato jihohi bakwai. Na ji wasu 'yan Najeriya suna cewa zai kyautu a yanzu gwamnatin tarayya ta mai da hankali wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma tabbatar da cewa duk wasu hanyoyi da za a faɗaɗa, hanyoyin da za a ƙara samun kuɗaɗen shiga shi ya kamata a mai da hankali a kai. Dubun dubata na ɗalibai da ake yayewa duk shekara a makarantu gaba da sakandare su samu ayyukan yi, tattalin arziki ya haɓaka, rayuwa ta zo mai sauƙi ga 'yan Najeriya, sannan a yaƙi cin hanci da rashawa ƙwarai da gaske tun daga matakin tarayya zuwa jihohi da yankunan ƙananan hukumomi. Yaƙi da cin hanci da rashawa ta yaya zai tabbatar wa 'yan Najeriya cewa dimokuraɗiyya su ganta a ƙasa? Don idan aka kalli fannin wutar lantarki ko ruwan sha ko wasu abubuwan da ya kamata a ce an ga ci gaba, ba wani ci gaban a zo a gani, 'yan Najeriya suna kuka. Kuma tun 1999 da Najeriya ta dawo tsarin dimokuraɗiyya ake ware biliyoyin kuɗaɗe na dalar Amurka don a samar da wutar lantarki, babu wutar, kuma kowace gwamnati ta zo tana yin kamfen ko yekuwar za a samar da wutar lantarki a Najeriya. Menene muhimmancin yaƙi da cin hanci da rashawa ga yanayin da ake ciki, kuma ko zai taimaka wurin 'yan ƙasa su ga dimokuraɗiyya a ƙasa a Najeriya?
Alhamdulillah, ga masu sauraron mu, ba yau aka fara yaƙi da cin hanci da rashawa ba. A tun 1999 ɗin da ake bayani, tun lokacin su Malam Nuhu Ribadu da suka zo ake maganan cin hanci da rashawa. Kuma cin hanci da rashawa nan tun wannan lokacin ake tattara mutanen da aka karɓi dukiyoyinsu da ake ganin sun yi almundahana, sun yi babakere, sun saci dukiyoyin talakawa. An taɓa kiran ɗan talakawan Najeriya an gaya musu tun 1999 ga abubuwan da muka karɓa muka mayarwa gwamnatin tarayya, ga abin da aka yi da wannan kuɗin. Shi kamar shi Malam Nuhu Ribadu yanzu shine mai bawa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro. Kamar daga lokacinsa ya kamata mu fara mu sani ga abin da ya samu. Mun san ya taka rawar gani ya nashi a lokacin, wanda sanadiyar da ya ɗan samu wasu suna kenan a Najeriya. To amma mu magana a cin hanci da rashawa, gwamnatin karan kanta ba ta yi serious, ma'ana ba ta matse dantsanta domin ganin ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa ba. In ka tambaye ni me yasa, sai in ce maka babu yadda za a ce ma'aikacin gwamnati ba ka biyan shi san albashin da ya dace, ka ba kana ba mutum 30,000, yana da iyali, yana da mata, yana da gida, yana da 'ya'ya, zai biya musu kuɗin makaranta, zai kuma saya musu kaya, kuma zai kai su asibiti a dubu duk 30 ɗin nan, kuma zai biya kuɗin haya na gidansa. Idan ana so a rage cin hanci da rashawa, dole a bunƙasa albashin waɗanda suke aiki, ma'ana ma'aikatan gwamnati da kuma ma'aikata ma na private da ake magana. So na farko kenan. Na biyu, ba zai yi a ce ɗan sanda zai iya tsayawa kan titi ya kwana yana neman kyautata wa mu yi bacci domin ya tsare ƙasa, amma albashinsa ko kuma ran da ɗan sanda ya mutu ranar ake ƙoƙarin a cire iyalansa daga barikin sojojin 'yan sandan da yake zama, babu gurin zama, kuma albashinsa nawa ake bashi? Kuma ka duba ka ga cin hanci da rashawa da ake ta samu ɗin nan, ba ma gwamnoni ne ko da 'yan siyasa da ake ta zage 'yan siyasa, 'yan siyasa ba. Yau ka ga inda ake samun manya-manyan ma'aikatan gwamnati, ka ga an ce maka federal perm sec ne, director ne. Yau in kai googling, ma'ana ka shiga yanar gizo-gizo, ka ga wanda ake magana the most corrupt public servant a Najeriya, za ga wani ne ɗan Yobe wanda ake magana ya fi jiha uku arziki. Kowa da kowa ya sani ga sunansa dai a Najeriya, ya fi jiha uku arziki, amma ba a duba, sai a je a duba a ce wai 'yan siyasa su ne kaza, 'yan siyasa su ne kaza. Duk da ban ce ba kuma kare 'yan siyasa nake ba, amma maganar da nake shine dole sai an koma alƙalama an duba inda ake ganin su ma ma'aikatan gwamnatin suke sace-sace, saboda inda aka fi iya sata shine inda ake sace kuɗaɗen shigowa na tarayya. Yadda za a yi kuma ana maganar gyara tattalin arziki, dole talakawa ko kuma matasa su gane akan ba dogaro ga gwamnati ba ne. Idan ka je kai karatu ko kuma ka samu abin yi ko kuma kai ɗan kasuwa ne, ka nemi yadda zaka riƙe ka kyautata wa kanka, amma dole ne makamai su yi yawa hannun talakawa idan suka ce su karan kansu su suke son su yi arziki ba tare da akwai ma'ana conducive environment ba. Dole gwamnati ta nema tsaro ga Najeriya kafin a samu maslaha.
To marasa wannan kiran, yau da muke magana. Wa alaikum salam. Barka da kasancewa tare da mu. To ba da ina ganin Suleiman Adebayo za ka yi mana afuwa, layin ka ba ma jin ka sosai, yanayi yana yankewa, da alama akwai rashin kyawun hanyar sadarwa kenan.
Idan ka samu dama za ka iya lalubar mu. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum, Alhaji Sadiq, barka da rana, barka da warhaka.
Wa alaikum salam, barka da kasancewa tare da mu.
Alhamdulillah, Alhaji Sadiq, kana magana da Isa Baba Injiniya, ina kiran ka kai tsaye daga nan Jaji, babban birnin tarayya Abuja.
To madalla.
To na ji maudu'i kuma na ji bayanai daga bakin baki, Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah mai da su gida lafiya. Alhamdulillah, wato Alhaji Sadiq, gaskiya matsaloli da muke fama da su a Najeriya na kan rai, kaga a yanzu wannan batu da ake magana kirkirar ƙarin jihohi, a nan Sadiq, ba abu ne da zai haifar da ƙasa ɗa mai ido ba. Sakamakon me? Jihohin nan akwai su, kuma abubuwan da ake nema a jihohin nan ba su samu ba. Makarantu a yanzu haka, a nan Sadiq, damuna muke ciki, wallahi akwai ƙauyukan da a in dai ana ruwa ba a zuwa makarantar boko kwata-kwata. A nan Sadiq, yaushe a ce ana wannan hali kuma a ce za a kirkiri wasu jihohi? Gaskiya wannan ba abu ne wanda ya dace ba.
To madalla Isa Baba Injiniya, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana? To layinka ya maƙale, muna fatan za a sake lalubar mu ko za a same mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Sadiq, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Kana magana da Ahmad Ali mai gawayi wa kuma.
To madalla, muna jin ka.
Ni ina ganin da ba wasu illa ba ne, duk wannan matsalolin mai sauƙi ne idan gwamnati da gaskiya take a ƙirƙirar sabbin jihohi, kamar misali irin jihar Kano. A ce jihar Kano tana local government 44, a ce kuma Bayelsa tana local government 8, kuma duk gidan da ake tura musu daga federal duk kashi ɗaya ake tura musu. Ina ganin wannan ƙirƙirar wasu jiha kamar irin Kano a raba wannan ba illa ba ne. Muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen matsalolin da ke addabar wannan ƙasa.
Kamar da Musa daga Top Market, duk da yake na ji ka yi batun kuɗaɗen rabo da ake turawa Kano da Bayelsa kamar iri ɗaya ne, wannan batu ba haka yake ba. Na san baƙin namu za su maida maka da martani akan wannan batu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da kasancewa tare da mu. Muna jin ka, muna jin ka, saboda yanayin lokaci, muna jin ka. To muna jin ka Rubasi, ina ganin kuma za ka yi mana afuwa, kamar kana yanayin tafiya mai ƙara yawa, kada a cinye maka kati, ba ma jin abin da kake faɗi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda kuma yanayin lokaci ɗakin za mu ɗauka kenan. Abdulhamid Ɗan Kyauko, ka ji ra'ayin masu saurare. Na ji wani yana cewa jihar Rivers da ke kudu maso kudancin Najeriya tana da ƙananan hukumomi takwas, Kano na da 44, ya zai kasance haka? Kamar shi yana auna abin a yawan ƙananan hukumomi ne, alhalin jihar Rivers tana daga cikin jihohin da ke da albarkacin man fetur ko?
Alhamdulillah, bari na bashi ansa. Banda Akwa Ibom, ina ganin kamar jihar Rivers babu inda ta fi ta ma samun, duk arewa babu kuɗin shigowa da ake badawa na gwamnatin tarayya
Ya kai na jihar Rivers.
Da ya kai na jihar Rivers. Har Kano bai ma rabi ba. So saboda haka ba wai a girman ƙasa ne ko kuma yawan mutane ko kuma yawan ƙaramin hukumomi ke sawa ba. A'a, kuɗin shigowa na shiga da fita, jihar Rivers tana daga cikin ƙasar da take ba da nata gudunmawar ma Najeriya, ma kowane jiha ma a Najeriya. To saboda haka kuɗaɗen da ake basu da Rivers da Akwa Ibom da Bayelsa sun fi jihohi da yawa a ƙasashen arewa tattalin arziki da kuma kuɗin shigowa na arzikin man fetur ko kuma na crude oil da ake samu. So saboda haka sun fi jihohin arewa da yawa arziki na kuɗin shiga daga gwamnatin tarayya. Ba haka bane, akwai jihohin da ba su da ƙaramin hukumomi da yawa, amma sun fi ƙaramin jihar da take da ƙaramin hukuma yawa dukiya na kuɗin shigowa da ke zuwa daga gwamnatin tarayya.
Wato abin da ba a yawa yake ba kenan.
Ba a yawa, shi yasa nake maganar cewa ƙirƙiro da wasu jihohin ma ba shi Mai tattalin arziki za a duba da kuke da shi.
Ba shi bane mafita. Tattalin arziki za a
Kaga yanzu alheri da za a iya samu shine na ƙirƙiro na bawa local government autonomy ɗin nan, ma'ana ba su cin gashin kansu. Jihohi, kowane gwamna yanzu zai koma duba me yake da shi a jiharsa: yana da filin noma mai kyau, yana da tattalin arziki, yana da uranium, columbite, tantalite da kamar jihar Niger yanzu suna da inda su diversify, ma'ana inda suna da ma'adanai daban-daban.
Plateau suna da shi, Nasarawa suna da shi, jihohi da to sun kanin gwamnoni za su fara tunanin yadda za a haɓaka jihohinsu ne, yadda za su samu kuɗi, tunda an rage, an matse aljihunsa na kuɗin shigowa na yadda za su yi sa abin nan. An samu alkhairi a wannan abu.
Madalla Dokta, ban san ko akwai abin da zaka ce kan batun da shi ɗan Kirko da ra'ayoyi ma masu ra'ayi akan wannan batun da muke tattauna.
Ai iya gwargwadon abin da Allah ya ba mu ikon fahimta al'umma kan shi. Ɗan uwana ya fahimtar da su, kuma har a yau dai muna ƙara tabbatar ma mutanen Najeriya cewa mu a fahimtar mu shine ƙirƙiran sabbin jihohi a yanzu ba shi bane mafita ga al'ummar Najeriya. Mafita ga al'ummar Najeriya shine yaya za a yi a ga yanda za a farfaɗo da abubuwan da muka mayar ba masu muhimmanci ba, kuma suna da muhimmanci a tattare da mu. Kuma su shugabanni su koma su gani menene za su ƙirƙiro ma al'umma wanda zai ƙara canza tunaninsu ya kuma canza rayukansu. Muna yi ma al'ummar Najeriya fatan alkhairi, kuma muna fatan wannan matsi na rayuwa da tsadan rayuwa da talauci da ke addaban mutane, shugabanni su dubi nasu gudunmuwan da za su bayar, mu kuma bar ma Ubangiji saura. Jama'a, assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Masu kallon mu da saurare, saboda lokaci nan zamu aza aya a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko akwai buƙatar gwamnati ta amsa kiran ƙirƙirar sabbin jihohi. Wajen kenan da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu kai tsaye tare da bakin namu Malam Abdulhamid Abdullahi Ɗan Kirko, mai shiri da nazari kan harkokin da suka shafi siyasa, da kuma Dr. Mansur Waziri, mai nazari da sharhi kan harkokin yau da kullum da suke faruwa a ƙasa. Muna godiya ƙwarai da lokacin ku da kasancewa tare da mu.
Mun gode, Malam Sadiq.
Madalla. Yanzu a madadin bakin namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alheri, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.